Alhamdulillah jama'a, shugaban ƙasar American wato Donald Trump ya kawo ziyara gun manya-manyan yaransa waɗanda yake ji da su, waɗanda duk inda ya samu matsi na tattalin arziki, inda aka je aka bubbuge jiragensa, aka kashe masa sojojinsa, to ba ku yi tunanin cewa ba fa shi ya yi asara ba. Ba fa shi ya yi asara ba. Zai zo gun yaransa wanda ya gina su kuma ya riƙe su, sannan su za su biya su wannan kuɗin. To cikin ikon Allah dai ya zo ya yi ziyara a wannan ƙasashen guda biyu. Ya zo Saudiya, kun ga yadda aka tarbe shi, har aka kai shi gurare masu kyau, Sahara da waye da waye, har aka ɗauki kofin shayi, kun gane ai, amma saboda zunzurutun rashin yadda haka ya ajiye shayin bai sha ba, ya wayance. Duk duniya an ga wannan abin. A lokacin da yan uwanmu suke cikin masifa, a lokacin da ake ta ƙoƙarin a ga an haɗa kai musulmi da musulmi, a wannan lokacin wasu ƙasashen suka zaɓi su haɗa kai da kafirai akan musulmai. Ba ma wannan ne ya kani ba. Donald Trump ya kawo ziyara a wannan ƙasashen, ya kuma shiga Dubai. Jama'a, wai kun san kuɗin da aka haɗa mai? Kuɗin da suka haɗa mai na wai wanda za a yi dangantaka ta siyasa, ta yarjejeniyar a tsaro da kuma kasuwanci, wallahi in kun ji kuɗin sai kun yi mamaki. A iya wannan ƙasashen guda biyu, bai je Dubai ba, zai shiga Dubai ina ganin gobe ko jibi, sun haɗa mai tiriliyan 1 da dala biliyan 800. Iya wannan ƙasashen kaɗai. Tiriliyan 1 da dala biliyan 800 suka haɗa masa. Kuma wallahi ba wata yarjejeniya da za su yi da shi, kawai dai an fito duniya an faɗa musu ne. A wa'annan jiragen da aka bibbige a bakin ruwa da kuma yadda za a yi a ƙara shiryawa dakarunmu na bakin ruwa wani makirci a sake yaƙar su, to shine aka basa. Kuma da yanda ya so yake kuraran su da cewa suna da ƙarfi, suna da kaza, suna da kaza, zai taimaka. Kun san yanzu sun zama saniyar tatsa, sun zama saniyar tatsa. Saboda me? Mutum ne ki dogara ga Allah, ya ce ya dogara da wani, to daga wannan mutumin ya ji matsi, zai zo same ka ne ya ce kai wa'annan mutanen fa sun yi kaza, sun yi kaza, to ƙara tura musu kuɗi za a yi. Idan mun riga mun gaya muku cewa rushewar ƙasar Yahudu da kuma rushewar American tamkar rushewar wa'annan ƙasashen ne. Shi yasa duk wani abin da za mu gani, to kar mu yi mamaki, kar mu yi mamaki, kuma kar mu yi mamaki, kuma kar mu ce za mu yi abin zai ba mu mamaki sosai. Kar mu yi wannan, saboda kowa yana kare muradin mulkinsa ne kuma yana kare muradin ƙasarsa ne. Dole dole ne fa yanda wa'ancan, yanda ƙasar Yahudu za ta tsaya ta kare kanta ta kashe na kashewa, yanda American za ta tsaya ta kare kanta ta kashe na kashewa don kar ta kai ƙasa, to su ma fa wa'annan dole ne su haɗu su kare kansu domin kar mulkin su ya samu matsala, saboda su ɗin da su ɗin duk tafiyar su ɗaya ne. Saboda haka jama'a, ku daina mamakin komai. Yanzu wannan kuɗaɗen da aka zo aka haɗa Donald Trump ba don komai ba ne, saboda dakarunmu na bakin ruwa ne. Yanzu za ku ga an ƙara fito da wata sabuwar yaudara. Shi yasa ya ce zai yi sulhu. Wai ba fa sulhu zai yi da su ba ne, ya yi sulhun ne don a bashi wannan kuɗaɗen. Ya yi sulhun da su ne don a bashi wannan kuɗaɗen. Wallahi ba don komai ba ne, saboda idan ba cewa ya yi sulhun da su ba, to ba za a ɗauki wannan kuɗaɗen a basa ba. Saboda sulhun da ya fara fitowa da su shi zai nuna wa'annan cewa to ya kamata mu ƙara masa kuɗi ya yi mana yaƙin, kuma mu ma mu shiga, saboda su dai ba za su iya ba. Kuma duniya ta san cewa ba za su iya ba idan babu wannan Allahn tasu. In har babu wannan Allahn tasu, to ba za su iya ba. To yanzu dai gashi nan ya zo ya karɓi yan dalolinsa, zai dan musu aiki yanzu na yan kwanaki, wata ɗaya ne, a'a zuwa sati 2 ne, a je a yi ta fafan fafafafa a ɗan daɗe, kuma daga baya ya ƙara dawowa ya ƙara tatsar abin da ya tatsa. Saboda haka ya kamata mutane su gane kuma su san yadda duniya take fita. Saboda haka duk mai tunanin cewa wai yaƙi ake yi kaza kaza kaza, a su fa wa'annan already ga ɓangaren da suka ɗauka, su kuma wa'ancan already ga ɓangaren da suka ɗauka. Saboda haka ba wai addinin ba ne ko musuluncin ko kuma al'ummarsu da yaransu da ake kashewa ko kuma ƙasashen shi. Wannan kuɗin kaɗai zai gina Gaza, wallahi zai gina kai, zai gina ƙasashen nan guda biyar, har Isra'il ɗin zai gina su. Wannan kuɗin kaɗai da aka bashi zai gina Palestine ɗin da sauran garuruwan ɗin gabaki ɗaya, gini na zamani na fitar hankali. A lokacin da a yanzu ga su nan yunwa tana ƙoƙarin kashe su, amma ko kula da su ba a yi, abinci ba a kai musu, ƙasashen ma sun sa bododi sun rufe, kuma 'yan uwansu ne, danginsu ne, yaransu ne. To ya kamata mutane su kiyaye kuma su kula, su san inda za su kama kuma su san waɗanda za su yi wa yaƙi. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai duk ƙarfinsu a haɗa da su a gama.